Ya ce law tazayyalu la'azzabna alladhina kafaru minhum azaban alima. Law tazayyalu, da an iya rabewa tsakanin musulmi da kafirai, to Allah ya yarda ayi azaba. Amma matukan musulmai na cikin kafirai, to ba a kulle musu ruwa ba abu. To yanzu kun san Nijar an kulle musu wuta, kuma mutane da yawa sun ce asibiti irin 'ya'yan 'yan bakwannin nan suna mutuwa, 'ya'yan kwalba na mutuwa, sannan kuma abinci baya shiga, an yanke wuta. Wato da jihadin musulunci ake yi na ila'i kalimatillah, da yake ma musulmi ne, ba za mu musu wannan ba don musuluncinsu. Shi yasa malaman nan da kuke magana Muslim Muslim ticket, yanzu ne za ku yi magana kakkausan magana cewa a dawo musu da wuta, kuma a buɗe boda kaya su shiga su fita, kamar yadda bodar Port Harcourt, bodar Warri, bodar Lagos an kulle. To me yasa za a kulle na arewa? Me yasa za a kulle? An kulle boda, wai abinci ba zai shiga ba. Ta me? Ku gaya mishi, you are a Muslim, we campaign for you because you are a Muslim. We said it's a Muslim Muslim ticket. We say it's a Muslim. And why is a Muslim fighting Muslim? Why? Su malaman maimakon su tashi suna wani zirga-zirga zuwa wani Nijar. Mu ba mu da matsala da Nijar, mutanen Nijar ba mu matsala da ku, ku yi yanda kuke so. In kuna so ku yi ishtirakiya communism, ku yi communism. In kuna son ku yi democracy, ku yi democracy. In kuna son ku yi military, ku yi military. Kowa kuke so ku yi, ba ruwanmu da ku. Ba mu da matsala da ku. Matsalar mu a cikin gida take. So ban gama wani maganan zuwa wani Nijar ba. Mu ce musu me? Mu ce musu me? Sun yi yadda suke so. Mu ma na Najeriya muna da yanci, ba yanzu ana democracy ba? To wallahi muna so gobe ma ya canza democracy, mu ce a kawo wani abu mu yi communism. Ko ba za mu iya ba? Ko an ce dole dole sai mu yi democracy? Ba wanda ya ce dole. Amma mun fi so a yi democracy. Na gaya muku, maslahar mu tana tare da me? Democracy. Har ba ma tare da juyin mulki, ba ma tare da shi, ba ma tare da juyin mulki. Duk yadda kuke ganin juyin mulki abun nan ne, irin wutar daji ce. Kun san ƙwaro zai hango wuta tsammani alheri ne ya je ko? Sai ya je sai ya gane wuta ne ta me? Ta ƙona shi. Ba wutar lantarki ba ce, wutar Allah. Ba ma son mulki. Sannan kuma Najeriya ta wuce wannan, ta wuce soja yanzu sai mulki, ta wuce. Domin bambancin addini, bambancin ɓangaranci, bambancin abubuwa da yawa. Sannan kuma ƙasar cike take da makamai. Wallahi tun President Yar'Adua yake gaya mu, ni da kanshi muna magana, ya ce kaga South South makamai sun yawa. Lokacin har jirgin ruwa na yaƙi suke da shi. North East ya ce makamai sun yawa, North Central makamai sun yawa, North West makamai sun yawa. Amma suna bi systematically, a hankali a hankali, a ɗauki region, a tabbata an ƙwace makamai, sannan a je wani region. Tun kafin wannan rikicin ya faru, makamai sun yawa a ƙasar nan. So yau in soja ya zo ba makami ke da shi ba, to gairuka shi ma yana da me? Makamin. Ashe gara mu tsaya a yi democracy, amma inclusive democracy, inclusive, kowa yana da magana. A jawo kowa, a jawo arewa, a jawo kudu, a jawo musulmi, a jawo kirista, a jawo kowa, duk ƙabilu, kowa ya zama yana da wakili. Shi zai zama muna zaman lafiya a ƙasar nan, shine muke so. Saboda haka ba mu yarda da wani juyin mulki ba, kuma mu sani cewa shugaba bai buwayi tsarin democracy ba, bai buwaye shi ba, sai dai in baku da wakilai, sai dai in baku da wakilai, domin wakilai suna ya tsige shugaba. Allah shirya da mu.